Samima, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Fusata yayi da yanda ya ga ta wani tsaya babu alamar tsoronsa. Bayan duk ƙasar da ya je kowa tsoronsa yake. Cikin zafin nama ya ɗaga wuƙar hannunsa ya shafta wa Samima a hannunta na hagun, inda rigarta bai rufe ba, wanda kuma ya yi daidai isowar su Burgu wajen da gudu. Ihu suka fasa dukkansu ganin abin da aka yi wa shugabar tasu. Burgu ne ya isa wajenta da sauri, sai dai tsayawa ya yi cak a gabanta yana ƙarewa wajen da aka yanke ta ido. Jijjiga kansa ya yi tare da murza idonsa. Anya kuwa ya gani daidai? Sai dai lokacin da ya ɗago idonsa ya kalli mamakin da yake kan fuskar kowa, har shi kansa wanda ya yi aika-aikar. Sai hakan ya tabbatar masa da abin da ya gani gaskiya ne, ba gizo idonsa ya yi masa ba. Wajen da aka yanki Samima ne yake komawa yana haɗewa da kansa. Kaman yankan wuƙa bai taɓa wanzuwa a wajen ba. Shi kansa jinin da ya fito a wajen ƙonewa ya yi ya ɓace ɓat. Ganin kallon da Burgu yake mata ya ishe ta ne ya sa ta ture shi daga kusa da ita kafin ta ce, "Kai miye ka so kusa da ni har haka? Kaman zan maida ka cikina. Wato da na ce kar ku zo sai da kuka biyo ni ko? Banzaye taron matsorata. Ji idon ku kaman kun ga aljani da tsakar dare." Har ta gama masifar ta bayan ta ture shi bai ko matsa ba. Sai ma kallonta yake yi kaman ya samu hoto. Wuce shi ta yi ta je har gaban shugaban. Wiwi ɗin da take hannun shi ta karɓa. Sai da ta yi masa zuƙa mai kyau kafin ta fesar ta hanci da baki. Jefarta ta yi take a ƙasa kafin ta mayar masa da martanin maganar da ya yi mata cikin harshen Larabcin da babu inda ake yin sa sai ainihin cikin ƙasashen Larabawa. "Oh, da kana tunanin bana jin ka ɗazu ko? Lallai kana cikin duhu a game da sanin ko ni wace ce. Sai dai yanzu zan nuna maka wani misali." Tana gama faɗar hakan ta yi masa riƙo tare da kafa haƙoranta a kan wuyansa. Babu wanda ya san me ya faru, sai ganinsa suka yi duka ya faɗi a ƙasa kamar wanda ya mutu. Ƙare masa kallo ta yi tana goge jinin da yake bakinta, tana kuma tofar da yawu. Ka tursasa ni yin abin da ba ni da niyya. Ku kai shi asibiti, a ƙara masa jini. Ya mori lokacinsa kafin su biyo nemansa kwanansa ya ƙare. Juyawa ta yi ta bar wajen. Har ta yi nisa, amma su Burgu ba su biyo ta ba, kamar wanda suke jiran tsoronta a yanzu. Kallon su ta yi har da matan da aka aiko su gurinta kafin ta ce, "Duk wanda yake wajen nan ya ga abin da ya faru. Ina son gobe da safe ya same ni a ofis ɗin ƙungiyata. Wanda bai san wajen ba, ya samu yara na su raka shi. Kun ji?" "Eh, mun ji. Kuma za mu zo dole." Kowa a wajen ya amsa, jikinsa har rawa yake yi, tun daga kan yaran nata har yaran nasa. Tana komawa gida ta shige ɗakin su kan gadonta tare da riƙe kanta, wanda yake barazanar fashewa don azabar ciwo. Da haka har bacci ɓarawo ya sace ta. Da safe gidan da shirye-shirye aka tashi na zuwan Major Samir, wanda za su zo shi da matarsa da kuma ɗansa. Zuwa gobe ne, amma tun yau ake shiryawa saboda cewa matar tasa 'yar shugabansu ce. A ɓangaren Samima kuwa, da ta tashi ma bata san wace wainar ake toyawa ba, saboda wankanta ta yi ta fice babu wanda ta yi wa magana. Motar ta ta nufa wanda ta ijiye a ƙofar gidan. Abun mamaki, babu yaro ko ɗaya a kusa da motar. Saboda da wani ne ko mashin ya ijiye sai an jefar da shi. Bare kuma sabuwar mota? Direct gidan ƙungiyar tasu ta nufa inda take kiransa da ofis ɗinta. Saboda a makare ta zo. Gidan a cike yake, kowa ya hallara ana jiran isowarta. Tana shigowa kowa ya yi tsit kamar ruwa ya cinye shi, saboda murtuke fuskarta da ta yi kamar bus ɗin 'yan Indiya. Zama ta yi a kan kujerarta yayin da kowa ya zube a ƙasan wajen ya zauna kamar wanda aka yi musu wahayin su zauna a lokaci ɗaya.
Kallon su tayi da mamaki ganin har da su Burgu ake mata kallon dodanniya ko mayya, wanda ko kaɗan bata ga laifinsu ba, saboda ita kanta ta san ta dace a kira ta da dodanniyar, domin tun tashinta lokacin da ta fara maida martanin abin da ake mata, ya zammana kowanne halitta ya raɓe ta sai ya ji tsoronta. Lallai akwai aiki, ta faɗa a ranta. Gyaran murya ta yi kafin daga baya ta ce, kowa ya ga abin da ya faru jiya da daddare ko? Eh, ƙwarai kuwa mun gani sosai. To ina son daga nan wajen kar kowa ya tuna cewa ya ga abin da ya faru, bare kuma ya ba wa wani labari. Idan kuma ba haka ba, ba za a kai ga haka ba, babu wanda ya tuna abin da ya faru. Ko ba haka ba 'yan uwa? Burgu ya faɗa yana kallon kowa a wajen. Cikin sauri kuwa su ma suka amsa da cewa haka ne, babu wanda zai tuna da abin da ya faru. Shikenan, na ji abin da kuka ce. Sai dai na san a yanzu kun san ko ni wace ce. Kowa a cikin ku zai dinga kallo na a matsayin dodanniya, kamar sauran mutanen da na yi rayuwa da su a baya. Sai dai ba zan ga laifinku ba, saboda na san da gaske hakan nake. Sunkuyar da kai ta yi alamun hakan ya taɓa ta. Sai dai cikin sauri ta mayar da fuskarta wanda babu wanda ya san me yake cikin zuciyarta. Burgu ne ya ɗago kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru. Kallonsa ta yi ganin yadda magana ma yanzu ya kasa yi mata. Ganin yadda a lokacin baya har ƙyale shi take idan ya ishe ta da surutu. Ƙaramin shugaba, wace magana kake da ita? Eh dama shugaba, mun ji kin yi yaren Larabci kamar wata Balarabiya. Ga kuma abin da ya faru, wanda gaskiya ya shige mana duhu. To kafin ki zo, kowa ya ce na taimaka na tambaye ki. Idan ba za ki damu ba muna son jin tarihinki. Shi ne buƙatar ku, jin labarina? Eh ranki ya daɗe. To shi kenan. Bara na ga ko ba zai ɗauki lokaci ba. Sai dai ina so ku sani, ba wai zan faɗa muku saboda ku kawai ku kai wa wasu labari ba. Sai dan ina son yin aiki da ku. Kuma na ga ya kamata ku san ni ɗin da wa kuke zaune. Da farko, kamar yadda kuka ji sunana Samima. Saboda tunda na yi wayo haka na tashi na ji ana kirana. Abin da ya faru kuma kafin na yi hankali, to ba ni da masaniya a kai. Mahaifiyata Hajara ba ta da lafiya. Kullum tana ɗaki ƙafafunta suna ciwo. Koyaushe ni ce nake gyara kaya. Ni ce nake gyara kaya idan ta ɓata. Sannan na kai mata abinci idan kuma ta ci na fito da shi. Shi kuma yayana, wanda shi ma muke uwa ɗaya da shi, wato Yaya Samir, shi ne yake wanke kaya idan ta ɓata. Saboda ni sannan ban yi wayon yi mata hakan ba. Wata rana da safe na tashi daga bacci, lokacin ban fi shekara 6 ba, saboda tun ban kai shekarun yin wasu abubuwan ba nake koya. Duba da halin da muka tsinci kanmu ni da ummata. Shi kuma Yaya Samir namiji ne kuma ya yi girma, koyaushe suna gona shi da Baba Umaru. Don su Manjo ko me za a yi ba za su je ba. Kuma haka Inna Ramatu take ɗaure musu gindi su yi abin da suka ga dama. Bayan na yi shara da kuma gyara ɗakin da muke, Inna Ramatu ce ta shigo ɗakin tana ta zage-zage. Wai ummata bata iya aiki kuma ta hana ni na dinga taya su aiki. Umma ce ta kalle ni bayan ta ɗauke idonta daga kallon Inna Ramatu, wadda ta kama labulen ƙofar ta riƙe tana ta masifa kamar tana yi da 'yarta ba kishiyarta ba. Simatu, tashi ki je ki taya su wanke-wanken kin ji? Ke da su Samira ku yi. Inna Ramatu ce ta yi saurin cewa su Samira ba za su yi ba, ita kaɗai za ta yi. Au, su jiya su suka yi, lokacin da kika aike ta karɓo maganin munafurci. Yanzu haka ma na cutar da mu ne da 'ya'yanmu. Umma bata kula ta ba sai ni na ce, da abin ya ƙona min rai na yi magana. Saboda maganin da take magana a kai, Manjo fa Umma ta aika a wani ƙauye kusa da mu, amma ya ƙi zuwa. Saboda ya Samir ya tafi aikin kuɗi shi da yaran unguwarmu.
Amma haka Inna Ramatu ta ce ba zai je ba, sai ni ta aika na je na karɓo. Duk da aikin ya yi min girma. Amma ji abin da take cewa kamar bata san me ake ciki ba. Tun kafin na yi magana Umma ta katse ni tare da cewa, "Simatu, maza je ki yi wanke-wanken, Allah ya yi miki albarka." Kallon Umma na yi da takaicin yadda take bin duk abin da suka ce kamar wasu iyayenta. Bayan ita ce duk babba a gidan, idan ka ɗauke Iya Mai Kalwa, mahaifiyar su Baba Umaru, matar Alhaji Babba, kakarmu kenan. Amma Umma kin ce ƙafafunki suna ciwo. Ba sosai ba ne, ki sosai daga baya. Dan takaici haka ba na so na waye na ina zumbura baki. Na daɗe tsaye a gaban wanke ina kallon sa saboda bala'in yawansa. Kuma ni zan yi. Ƙwallar da ta fito a idona na share kafin na tsuguna na fara shirye-shiryen farawa. Na shafe kusan awa ɗaya ina yi, duk kayan jikina sun jiƙe sharkaf da ruwa. Ban kula ba, sai ganin Badariya na yi ta watso min kwanuka tun daga sama, har sai da wani kwanon silba ya buge ni akan goshina. Kallonta na yi, amma ko nuna alamar mutum yana wajen bata yi ba, sai kama hanya da ta yi ta juya. Tana karairaya ita a dole ta fara ƙirgen dangi. Ihun yara na fara ji wai an kawo gyaɗar Baba Shehu. Da gudu na bar wanke-wanken na zura da gudu domin nima kar a yi babu ni. Kan gyaɗar muka hau ni da su Salma da Manu muna ta tsinta. Ƙarar duka na ji a kaina kamar saukar aradu. Ihu na fara yi tare da tashi daga kan gyaɗar don ganin waye. Inna Ramatu ce take duka na wai ta bani aiki ban gama ba kuma na tafi kan gyaɗa. Ɗakin mu na shiga da sauri na tsugunna a gaban Umma ina kuka. Kaɗa ƙurar da take jikina ta fara saboda birgimar da na yi a taskar gida. "To ki yi shiru haka," ta faɗa tana duba inda ya tsage a jikina yana haɗewa da kansa. Ni ma kallon wajen na yi, har sannan ban daina kukan ba. "Na san kuka ne irin naki, amma ina babu zafi ko?" Jijjiga kai na yi ban bata amsa ba. "Ni abin da nake tsoro Simatu, bana son kina laifi suna dukan ki. Idan wata rana kika laifi suka gane cewa ciwo a jikinki yana mannewa da kansa, ban san mai zan ce ba. Maganganu ne za su yi ta fitowa wanda ba za su min daɗi ba sam." Ɗaga mata kai kawai na yi alamar na ji. Kafin ta ɓingire a wajen na fara bacci. Na manta ma da tausau da na ce zan yi mata. Ita ma kuma bata tashe ni ba, saboda dukkanmu tausayin kanmu muke ji. Abubuwa da dama sun faru a satin, ciki har da zafin da rashin lafiyar Umma ya ƙara. Yanzu har ya kai ko tashi ta zauna ba ta iya yi sai an taimaka mata. Shi kanshi Yaya Samir koyaushe yana ɗakin. Ni kuma nakan fita wasa wajen yara a waje. Sai dai in an yi min abu ne zan dawo gida ko kuma sai in dare ya yi. Fitowa na yi daga ɗakin namu, ai kuwa cikin rashin sani na shambe kwalwar Iya, wacce ta shanya a rana tana jiran ta ɗan sha ta cura ta don ta ci kasuwar gobe. Tsayawa na yi na yi shiru da na ji ta ganni ko bata ganni ba. Cikin ɗaga murya kuwa irin ta masifaffun nan, muryarta ta doki dodon kunne na. "Ke, don kusun uwarki, uwarki ce ta ce ki bi min ta kan kalwa? Ko kuma tashen rashin hankalin da na ji dama ana shaidar ki da shi? Da za ki zo ki taka min kalwa, yanzu idan na ce uwarki ta zo ta yi za ta min ne? Tana nan da ita ba gurguwa ba ita ba mai ƙafafu ba. Ba ta tsinana ma komai, kowa komai, sai dai a zuba abinci a kai mata ta cinye." Cikin yanayin damuwa saboda masifarta, na yi ficewa ta wajen wasa. Dama ana ta jira na, ni ce nake acting ɗin boss a wasan. Tun lokacin da na fita, ba ni na dawo ba sai wajen la'asar. Muna haɗa ido da Ya Samir wanda yake gefen Umma a zaune, ya watsa min wata uwar harara tare da cewa, "Ke dan ubanki daga ina kike iye?" Shiru na yi ina mutsutsuka ido, saboda kogi muka bi Malam Sule ya je kamo kifi, kuma na san sarai an hana mu zuwa. Kawai rashin ji ne irin nawa.
Umma ta yi saurin fansata daga amsar da zan bashi. Saboda a duniya ta tsani a dinga dukana domin guje tsoron a gano yanayin yanda jikina yake. Ni kuwa ko a jikina ita ce take rawanta da kiɗanta ita kaɗai. Saurin raɓewa na yi na koma gefenta na zauna. Can gefe da shi saboda kar ya buge ni, don na san halinsa sarai. Mungun yaro ne shi. Kama hannun Umma na yi na riƙe tare da cewa, "Umma, ya jikin naki, kin ji sauƙi ko?" Tun kafin ta bani amsa ya Samir yayi saurin cewa, "Zaki tambayi ya jikinta mana, bayan tun safe kika fita gidan nan. Ban ce da rana ba, sai yanzu aka ga ƙeyarki. Saboda shegen yawo irin naki." Kai kai Samir, ni kam bana son kana hantarar ta. Kaman ba ƙanwarka ba. Idan bata yi wasa ba mai kake so ta yi? Yaro ai dole sai yayi wasa. Ka yi addu'a ma da ta dawo lafiya. Tab, ya Samir ɗin nan zai yi wata addu'a wai na dawo lafiya? Yo na mutu mana, na faɗa a raina. Umma ce ta katse ni da tunanin da nake, musamman da ta ga ina hararar ya Samir ɗin ta gefen idona. Ta san sarai yanzu zai buge ni idan ya kula da mai nake yi masa. Ke Simatu, tashi ki ɗauko abincinki a gefen ɗakin can. Har yayi sanyi baki ci ba tun rana. To, na amsa da shi, kafin na tashi na ɗauko. Ina buɗewa na saka hannu na fara ci. Lomar farko da na kai muka haɗa ido da ya Samir. Ya matsa fuska yayi tare da cewa, "Ƙazamar banza. Yadda take ci babu wanke hannu kaman ba yanzu ta dawo daga wasan ƙasa ba." Juyawa nayi na kalli bangon ɗakin ina nuna musu ƙeya. Don gaskiya ya Samir ɗin ya takura min, magana ce kawai ban yi ba. Tun daga lokacin zama kusa da Umma yake min wuya, saboda koyaushe ya Samir yana maƙale da ita. Gashi yanzu babu damar ta kore shi ta kira ni, saboda yanzu babu abin da take yi da kanta. Sai Samir ɗin ya yi mata. Ni kuwa bana shigowa ɗakin sai kwanciya ko kuma zuwa neman abinci. Duk sanda na je ɗakin sai Umma ta saka min albarka tare da yi min kashedin zaman duniya. Duk da ina ji amma babu damar aiki da shi a lokacin saboda yarintata nake ci a lokacin babu babbaka. Bayan wata ɗaya da kwanciya jinyarta mai tsanani, sai ya zamana ciwon da yake ƙafarta ya fara shiga har cikin jikinta. Tashin hankali kam babu irin wanda su Baba Umaru da ya Samir ba su gani ba. Idan ka ga ya Samir a zaune ya zuba tagumi, to tunanin jinyar yake yi. Babu yanda Baba Umaru bai yi da Umma ta bar ni na dinga kwana a ɗakin Inna Ramatu ba, amma haka fir ta ƙi. Komin halin ciwon da ta shiga, da ta dawo hayyacinta za ta neme ni. Ni kuwa yanzu tunda na ga haka jikina yayi sanyi sosai. Saboda na san idan mutum yana ciwo sosai mutuwa zai yi, kuma in ya mutu ba zai dawo ba. Har kuka nake idan na ga ta yi shiru. Sai ya Samir ya ce min bacci take yi kafin na yi shiru. Don sai na ga kamar ta mutu ne. Yau ma a kwance nake a gefenta, sai ji na yi ta riƙo hannuna. Tashi na yi na riƙe hannunta tare da tambayar ta, "Umma, me kike so na miƙo miki?" "Babu komai. Ina so ki bani hankalinki ne yanzu." Jijjiga kai na yi alamun ina sauraron ta. Murmushi ta yi irin na dauriya kafin ta ce, "Ina so da farko Simatu ki kasance mai haƙuri. Sannan duk rintsi kar ki watsar da ahalinki duk da sun kasance masu yin son ransu. Amma ki bar su wata rana sai labari. Ki kama mutuncinki a matsayinki na ƴa mace. Ban yadda ki ba wa wani namiji dama ya yaga mutuncinki ba saboda kuɗi, wahala ko kwaɗayi. Idan kika yi haka ba zan yafe miki ba. Duk wata huɗuba da za a ɗora ki a bayana ban yadda ki bi ta ba. Sai ya kasance huɗuba mai kyau ce. In abu ne baki gane ba ko ya shige miki duhu, ki tambayi ɗan uwanki, kin ji? Sannan duk rintsi ki guji abin da za a miki wanda zai ji miki ciwo. Saboda ɓoye yanayin halittarki daga idon mutane. Allah ya tsare ki daga sharri, ya inganta rayuwarki, sannan ya baki miji nagari." Duk abin da take faɗa ina jin ta, sai dai na gagara bata amsar komai.
Saboda ban san mai zan ce ba. Ya Samir ne ya shigo, shi ma idonsa yana hawaye, da alama ya ji duk abin da take faɗa min. Shi ma tana kallonsa ta riƙe nasa hannun tare da cewa, "Na san kai ka san mai kake. To ina so ka ci gaba da bin hanyar da na ɗora ka." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.